Ibada. Barkanmu da saduwa a cikin shirin A Sha Ruwa Lafiya. Ni Binta Shehu Shayi tare da
Ummu Adiya Mahmud.
Za mu gabatar muku da lemon kwakwa da madara. Daga bisani kuma za mu kawo muku dafaffiyar doya da miya. Sannan daga ƙarshe za mu kawo muku oats, ko kuma in ce kunun alkama, amma kamar coca oat, ba niƙaƙƙiya ba, ɓarzajjiya. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, masu kallon mu, za ku gan mu da madaranmu ga ta nan, ga kwakwanmu, ga ruwan kwakwanmu, ga siga, ga abin ƙara ƙanshi. Ummu Adiya.
Na mama.
Kin san lemon kwakwa?
Eh, na sani mama, amma ban san irin wanda zaki yi yanzu ba.
Eh, to kin ga ai da wasu suna kankare baya.
Eh.
Ko?
Gaskiya ne.
To ba kya tunanin in an ci ta ya ake yi? Kin ga ai da wannan ɗin ake ci.
Gaskiya ne.
To kin ga kenan bayan shi ma yana da amfani.
To.
Kin gane ni?
Gaskiya ne.
Yanzu za mu yanyanka wannan kwakwa, ki ɗauko mana kan blender.
To.
Ki ɗauko chopping board.
Okay.
Bari in ɗauko wuƙa. Masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, kowane azumi, to ungo ki yanka ta ƙanana.
To.
Farko ki fara, wannan ruwan kwakwanmu ne. Idan aka fasa ta, ba zub da ruwan aka yi ba. Yana da matuƙar amfani a gurin ɗan adam. Sai a juye shi, shi zai zama ruwa, in bai isa ba sai a ƙara. Wannan ita ce kwakwanmu. Ki kwashe waɗanda suke ƙanana ki saka manyan, sai ki ɗan sake ɗan farfasa su.
To.
Yawwa. To yi a hankali kar su yi tsalle.
To.
Yawwa to. Ai ɗan rage su ko?
Sun yi girma?
A'a. Kar su sun yi yawa akan abu.
Okay.
Wannan lemon kwakwa ana iya sa dabino a ciki. Ana iya kuma sa apple in an markaɗa ta. Duka ba abin da ba a iya sawa. Ya danganta dai da abin da kake so da kuma nauyin aljihunka. Yawwa. Kuma yawanci ma ba a cika sa mata siga ba, sai dai a sa ɗan kaɗan. Dan ni kamar ni ma in dai zan sa madara ba sai na sa siga ba, bare wannan madarar da take
Gaskiya ne.
dama da garɗinta.
Ga garɗi, ga zaƙi, ga ƙanshi. Gashi kuma kin ga bata kai waccan kuɗi ba.
Bata kai ba.
Ƙwarai.
Shi yasa Eh, shi yasa kwata-kwata ma ba na son sa siga ma ni.
ba wahalar buɗewa. Idan kika sa ta ji, shi kenan.
Eh, Shi kenan, juye ta.
Ƙwarai kuwa.
Eh, juye sai ki. Yawwa to, bari in ɗauko. Yawwa.
Na, ai Peak dama daban ce.
Ƙwarai kuwa.
Da abin da kika ji an sa madara aka sa Peak, ai an gama.
Ƙwarai kuwa. To, tafi da wannan, ni kuma in miƙa ki same ni gurin markaɗe. Masu kallon mu.
To mama.
Ga kayan mu dai da muka haɗa, za mu je mu markaɗa da ruwan. Ai ya kamata ma mu sa sukarin a ciki. Ɗan kaɗan in kika sa shi ya wadatar. Garɗin Peak ɗin da garɗin ita kwakwar ya wadatar. Yanzu za mu je mu markaɗa wannan lemo namu mu saka a na'urar sanyi domin da shi za a fara in an sha ruwa. Yawwa to ƙaro ruwan.
To mama, ga ruwan.
Yawwa to ajiye shi sai a haɗa a jona ko?
To.
To jona. Ki fara da shi?
Sosai ma kuwa.
Jiya kin yi talalaɓu. Ɗan ƙara ruwan ko to niƙa.
To.
Ta yi.
To.
Ɗauke ta. Mu je sai a ɗauko rariya a tace. Yawwa. To riƙe. Masu kallon mu, ga kwakwan mu dai mun niƙa ta. Kun ga yadda ta yi. Yanzu za mu tace ta sai mu haɗa ta kuma. Kun ga yadda ta yi kauri ko? Haka za a yi ta yi fari ƙal. Kin ga kuma wannan ɗin baƙin bai fito ba ko?
Eh, bai fito ba.
Ashe dai kin iya tankaɗe. Na fata kuna biye da mu, kuna kallon yadda wannan lemon kwakwa yake tafiya. To za ka iya sa ɗan cokali ka juya saboda ka tabbatar ka fitar da duk juice ɗin jiki.
Ya zama sai dusar kenan.
Ya zama sai dusa.
To mama.
Ki ɗora ta a ciki, kar ki barta ta lalace, zan yi musu wani abu, ki tafi da wannan.
To mama.
To masu kallon mu, to kin ga ai dai ita wannan akwai sauƙi.
Gaskiya ga ba wahalar buɗewa.
Babu ko wahalar buɗewa. Kununmu mun haɗa ko?
Gaskiya ne.
To ga madaranmu nan kuma, in gwada ke ki zuba ta. In buɗe wata. Yana da garɗi kuma musamman yanzu lokacin azumi da aka yi ni ba a ci ba. To in aka yi amfani da ita, kwakwa dai kowa ya santa tana da mahimmanci.
Gashi nan har ya fara tashin ƙanshi saboda an zuba madarar Peak.
Eh, ai kin san ita ƙanshi ne da ita.
Gaskiya. Kai.
Yau baki mana alan ƙosa ba, riƙe. Yau baki mana alan ƙosa ba. To kin ga wannan ma da ma ba a sa wani abin ƙanshi ba, miƙo a ɗan ɗiga dai.
To.
Amma daidai ƙanshinta ya isa.
Gaskiya dai.
Ƙanshin ya isa sosai kuwa. To ku ne da ƙuruciya, ko za ku iya buɗewa?
To, bari in gwada in gani.
A'a, to in ko baki buɗe ba, ba za ki sha ba.
Mama, gashi nan na buɗe.
To da ko baki buɗe ba da ba za ki sha ba. To sai a ɗan ɗiga ɗan kaɗan. Kin san me yasa?
A'a.
Saboda wasu suna da jin ƙarni, ko ƙaƙa aka yi sai su ji ƙarni.
Eh.
Masu kallon mu, nan muka kawo ƙarshen kaso na ɗaya a cikin shirin A Sha Ruwa Lafiya, inda muka yi muku lemon kwakwa da madara Peak ta ruwa, ko?
Gaskiya ne.
Yawwa, saboda haka yanzu Umma Adiya za ta sa mana shi a na'ura mai sanyi, inda kuma za mu zo mu gabatar da kaso na biyu, amma sai mun dawo daga hutun takaitaccen lokaci. Ɗauki Umma Adiya ki kai ki sa a na'ura mai sanyi.
To mama.
Yawwa, ki riƙe fa da kyau.
To mama.
Kuma kar ki tsaya ki sha.
Ai sai an sha ruwa.
A'a, to na sani. Ko ki ce kin manta? Masu kallon mu, bari in haɗa wa'annan sai kuma mun dawo daga hutun takaitaccen lokaci.
Everybody wazo. Everywhere wazo.
Correct time wazo.
Anytime wazo. Quality milk wazo. Yes so your correct Peak liquid milk don come inside Wazobia pack. You fit use Peak Wazobia pack anytime, anywhere.
50 naira wazo, Peak milk Wazobia.
Everybody wazo. Everywhere wazo.
Peak milk Wazobia.
Correct mind wazo.
Anytime wazo. Peak milk Wazobia.
Quality milk wazo. Yes o, your correct Peak liquid milk don come inside Wazobia pack. You fit use Peak Wazobia pack anytime, anywhere.
50 naira wazo. Peak milk Wazobia.
Yanzu za mu shiga kashi na biyu inda za mu yi muku dafaffiya soyayyiyar doya da kuma miyan nama.
Gaskiya ne.
Ummu.
Na mama.
To ga doya fa.
Ga ta nan fa kamar in ɗauka in sa a baki.
A ɗanyarta?
To, ai dan dai ma azumi nake.
Wannan doya ce, wannan ganyen ugu ne.
To.
Busasshe.
Bayan ɗanyen ma ana amfani da busasshe kenan.
Ƙwarai kuwa. Sai ki ɗan steaming ɗinsa a steamer, sai ki baza shi a kwalanda sai ya ƙandare.
To.
Wannan butter ne, wannan ɗanɗano, ga gishiri, ga curry, ga thyme, ga kayan ƙanshi masoro. Wannan nama ne. Ga tafarnuwa, ga citta ɗanya, ga green beans, ga albasa, ga kuma attarugu. Nan kuma ga ugunmu ɗanye, nan kuma ga tumatir irin na gwangwanin nan, nan kuma ga mai. Yanzu za mu ci gaba da harkokin girkinmu saboda kada lokaci ya ƙure mana. Yanzu za ki ɗauko tukunya. Kin gane, guda biyu.
To.
Ta sama da mai binta wanda za a ɗora wannan kayan, sai kuma ki taho da chopping board da za a yanka albasa.
To.
Masu kallon mu, ga dai doyan mu, yanzu za mu zuba ta a tukunya, ba ta tsoro, a ɗan dafa ta, sannan kuma sai mu tsane ta mu ci gaba da harkokinmu na girkin. Yawwa. To sannin ki ai ƙyuyata duk an haɗo kaya guri ɗaya. Saboda haka yanzu za mu zuba doyar mu.
Gashi yankan abin sha'awa.
Ga doyar mu mun zuba a tukunya. Wannan kuma za mu zuba naman mu. Ga naman mu mun zuba shi ma, domin kun san azumi baya jira. Ga shi yau yanda kika sa zalamar doyan nan.
Ai mama, abace abar sha'awa.
Gwara a yi a gama.
Har na ƙagu a sha ruwan nan.
To ai yanzu kwa za a sha. Sai a sa ɗanɗano. To ina matsar da doyar. To sai a ɗauko albasa, Tafarnuwa, a fasa a yanka.
Tafarnuwa.
Sai ki ɗauko min 'yar gireta ko?
To.
Sai a yanka albasa. To masu kallon mu, yauwa kin ɗauko?
Eh mama, gashi.
To za a ɗan zuba wa naman ruwa, ita kuma doyar a zuba mata ita ma. In ka dafa ɗan ruwan zafin ka kin ga da sauƙi. Ina cewa ki ɗora ki.
Ai saboda ai sauri kar a sha ruwa.
Yauwa, to kin gani? Masu kallon mu, za ka iya sa mata siga in kana buƙata. Ajiye mana, ina ta aiki ba kya gani. Ga doyan mu nan da ita kuma ruwa da gishiri wanda na gaya muku za ku iya sa siga ma. Yanzu Ummu Adiya, ɗauka zaki mu tafi kicin, ki dawo ki kaye kaye mu ɗaɗɗora su sai mu gyara kayan miya.
Na'am mama. To mama.
To yanzu kin ga ajiye shi can a kunna.
To.
Sai a ɗora nama a babban burner saboda to in kika ɗora ta sai kin ɗan rage mata wuta Saboda ba so ake te irin rigigib ɗin nan ba. So mu je mu ci gaba da yanke-yanken.
To.
Saboda haka sai ki azama.
To mama.
Ki yankan albasar i sauri. A'a, ku akwai ku da ƙiuya.
Ƙanana?
A'a, ya ba za a cire nan ba.
To.
A dinga cire nan. Yauwa. To yi maza ki je ki ɗauko min manja.
To mama.
Maza maza ki je ki ɗauko min. Albasan ma bari a ɗan ƙara kaɗan. Tun na fara yanka wannan abin kika fara amma baki, amma dai ba laifi dai yau na ga dai kin ɗan yi hanzari ki taho min da gireta.
To mama.
Kin ɗauko?
Eh, ga su na ɗauko duka biyun, ban manta komai ba ko?
Yauwa. Baki manta ba. Sanninki. Tunda ana yawan cin mai a gurin wannan. To kin ga in aka saka shi haka masu kallon mu sai a ɗora shi a wuta. Yanzu wannan attaruhunmu ne muka haɗa shi da tumatirinmu na gwangwani. To ai ko ba a miya kaɗai ake.
Duk wani ƙarin ƙamshin ne.
Banda ma ƙamshi ai ita citta magani ce. Sosai kuwa. To yanzu masu kallon mu za mu je madafa yayin da za mu ƙarasa miya mu yi ragowar mu duba kuma namanmu da wannan ɗinmu.
Shi ma haka ake yanka shi haka ƙanana ƙanana?
Eh, dankalin Hausa ma ane masa, na Turawa ma ane masa.
To.
Kina kallo dai ko?
Ina kallo mama.
To, ga samun wannan a bayanki.
To.
To kamar yadda kuka sani ita wannan miya ba a barin kaya su yi mata rigigib su dahu. In an ɗan soya su za a haɗa su da ɗanɗanonsu. Za a sa kori, a sa ɗan gishiri kaɗan, sai kuma a sa ɗanɗano. To me shi Ummu Aliya. Sai a zuba ugu a juya a rufe. To masu kallon mu, ga dai doyan mu mun soya ta kuma ta soyu.
Gaskiya ta soyu. Sai ƙanshi take.
Eh, gashi nan aikin san da ike an sa wa man albasa.
Albasa ba?
Eh. Sai a kwashe ta. Ai dama ba ta kama shi ma sosai saboda already a dafa take.
Eh.
Yawwa, to ita fa ba a barinta in za a sa mata bota, ba a barinta ta.
To ko in ɗauko ɗayar in zuba?
Eh, ɗauko kuwa ki zuba. To masu kallon mu, ga dai yanda doyan mu ta kasance. An tsame ta sai a sa mata 'yar bota 'yar kaɗan ba da yawa ba. 'Yar kaɗan ba da yawa ba. Sai a jujjuya ta.
A jiki kenan za a zuba butter.
Eh.
Wato da zafinta ake so?
A da zafinta ake so. Ai in ba zafi ba zai kama ba shi ko ganyen parsley ko kuma ganyen ugu.
Ba zai kama ba. Ah.
Masu kallon mu, ina fata kuna biye da mu. Ina fata masu kallon mu kuna biye da mu. Kin zuba?
Ina zuba.
To a daidai gaɓar kin saka ko ina ya kakkama sai ki kawo
Shi busasshen
eh, ugunki. Sai ki sassaka. Ba da yawa ba.
Eh.
Ganye a jikinta.
Ganyen ugu.
Ganyen ugu. Yanzu nan muka kawo ƙarshen doya. Za mu duba miya kuma mu ga me take cewa. Kai, ita ma kwa ta yi.
Kai mama, gaskiya tana ta ƙanshi haka.
Gaskiya ita ma ta yi. Masu kallon mu, ga miyan mu ita ma ta hattama. To dama a gefe, masu kallon mu, kin riga kin dafa ɗan green beans ɗinki. Sai ki ɗauko shi ki zuba shi a cikin miyarki. Dafaffe za ki dafa shi daban, musamman yanayi na yanzu da ake tsadarsa, busasshe ake samu. Za ki jiƙa shi ya kwana sai ki dafa. Yanzu kun ga na gama peas, na zuba peas ɗina kuma shi kenan. Kamar yadda kuka sani, yanzu ba a samun peas ɗanye sai busasshe, sai ka jiƙa abinka ka dafa shi daban. In ka miyar ka ta gama kawai sai ka zuba shi a ciki, zai ma fi fito maka ɓulu-ɓulu ya kyau.
Gaskiya.
Eh. To yanzu duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan kaso na biyu. Mun hattama miya, mun hattama doya.
Everybody wazo. Everywhere wazo.
Anytime
Quality milk wazo. Yes so your correct Peak liquid milk don come inside Wazobia pack. You fit use Peak Wazobia pack anytime, anywhere.
50 naira wazo, Peak milk Wazobia.
Everybody wazo. Everywhere wazo.
Peak milk Wazobia.
Anytime wazo. Quality milk wazo. Yes so your correct Peak liquid milk don come inside Wazobia pack. You fit use Peak Wazobia pack anytime, anywhere.
50 naira wazo, Peak milk Wazobia.
Jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, a inda muka yi kashi na farko, muka yi na biyu, yanzu kuma muna kashi na uku, ko za mu gabatar da kashi na uku, inda za mu yi oats ɗin
alkama.
Mutane da yawa sun san Quaker Oats, suna siya a kanti suna sha. To wannan ta gida ce, ta hannu da za ki yi ta. Wannan ita ce alkamanmu, ga kuma yanda za ki mai da ita, ga sukari, ga kuma madara.
Wato kamar zan iya cewa a gargajiyance.
A gargajiyance. To haka za a yi shi far ɗaya, sai kuma a samu tukunya, ɗauko tukunya.
To mama.
Yawwa, sai a samu tukunya, sai a zuba, sai a wannan. Masu kallon mu, ga alkaman mu yanda muka yi da ita.
Ga tukunya.
Eh, kuma gashi nan a bushenta take ras, ta bushe, babu wani abu a cikinta. To kamar yadda kuka sani, koman mu a wanke yake, hannun mu a wanke yake, kayan aikin mu a wanke yake. Sai a zuba a ciki. Shikenan, sai a ɗauko ruwan zafi sai a zuba. To ga ruwan zafinmu za mu zuba. An zuba ruwan zafi ne don a rage abin nan. Ya yake?
Lokaci?
A'a, eh. Za ki zuba ya ɗan sha kansa. Sannan idan kina da fefe, fefe za ki sa. Idan kuma ba ki da fefe, sai ki saka murfin ya rufe. Gashi nan masu kallon mu, ina fatan dai kun gani. Kuma kina iya sa gishiri a dahuwar, ko kuma in za ki haɗa duka wanda kika ki sa ɗan kaɗan gishirin, kuma kina iya sa man ƙuli shi ma ɗan kaɗan. To ya danganta dai da yanda kike so. Kina iya sa ɗan gishiri kaɗan idan za ki ɗora ta. Kin ga in kika sa sukari an samu wani ɗanɗano na daban. Kuma kina iya ɗan ɗiga mai kaɗan shi ma saboda ta yi wara-wara. To ya danganta dai da abin da kike so ki mata. Yanzu za mu tafi madafa mu je mu ɗora wannan oat namu.
Kallon mu, gashi mun ɗora wannan abu namu, oats namu, muna jira ya yi, sai kuma a zo a haɗa shi a sha shi. Yawwa, Umma Ali, ya zo mu tafi.
To mama.
Abu ya yi, ɗauko cokalin nan na tsakiya.
To.
Masu kallon mu, ga shi ɗin oats ɗinmu ya yi. A haka kamar dashishi. To amma shi Bambancin shi ba a yi mai turare.
Eh, kamar dashishi. Eh.
Kuma ana fasa shi ba laushi, ana samun guda-guda.
Eh, shi wannan Ana son guda-guda.
Eh, ɗauko abin da za a zuba. Masu kallon mu, gashi, ɗauko abin da za a zuba.
To.
To, alkaman dai oats ɗinmu nan yayi.
Gashi nan fa yayi. Yayi wara-wara.
Yayi wara-wara.
Madarar Peak.
Madarar Peak ta ruwa ta sachet mai sauƙin kuɗi.
Gaskiya fa.
In riƙe shi haka.
Gashi ba wuya buɗewa.
Ba wuya. Ba sai an nemi abu an ta gaganiyar fasawa ba.
Gaskiya.
Kuma ba za a ji ciwo da ita ba kamar yadda Tun da leda ce.
Tunda leda ce.
Shi kin gane. A buɗe ta ma gaba ɗaya a juye ta.
Gashi nan sai ƙanshi take.
A a a. Ita madarar akwai ɗanɗano da garɗi a cikinta. Kin ga yadda yake yauƙi kamar oats?
Gaskiya fa, gashi nan. Ya ji madarar Peak.
Gaskiya kam ya ji.
Bismillah. Kai, mama, kin ji yadda ya sanyi a hannuna? Tun kan na kai shi bakina.
Haka dai shan sanyi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Masu kallon mu, da fatan an sha ruwa lafiya. Ni kin tsorata ni ma.
Mama, ina ma a ce sauran watannin 11 nan gaba ɗaya azumi ake yi.
Kina nufin mu shekara muna azumi?
To mama, in dai zan dinga shan irin wayannan kayan, to me zai hana?
A'a.
Azumi kai.
Gwara dai guda ɗayan da Allah ya saka mana.
To bari in ƙara.
To ƙara ki juya ki ci abincin. Ki daina magana ka ki je ki ƙware, juya ki ci. Ki gaya min yayi daidai ko bai ba.
Kai, wannan ƙanshi.
Ma'adiya kenan.
Mama, ƙatuwar loma zan yi.
Ki ci dai a hankali, kar ki ƙatuwar loma ta ki shaƙe.
Mama?
Na'am.
Anya gobe kuwa ba wannan zan haɗa ba? In an sha ruwa in daɗa sha?
A'a, ki haɗa ke kaɗai, wani abin za mu ci mu.
Wai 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 wai. Kai, bari dai in ƙara.
Kuma dai ya rage naki.
Mama, haka yayi?
Na'am. Ba irin girkin ku jagwalgwalo ana yi ana tonawa ba.
Kai mama. Wayyo mama ta, wallahi ina son ki.
To sha wannan, sha wannan.
Mama, duk ni kaɗai.
Duk ke kaɗai, sha. Maza ki sha.
To mama, duk ni kaɗai. Bismillah. Wai. Mama?
Na'am.
Kin ji yadda madarar Peak ta yi?
Ta yi daɗi?
A a a a a a a.
To, masu kallon mu, duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na A Sha Ruwa Lafiya, inda muka yi muku doya dafaffiya soyayya da miyan nama. Muka yi muku kunun kwakwa da madara, muka yi muku oat na alkama. Ni Binta Shehu Shayi tare da
Ummu Adiya Muhammad.
Muke muku bankwana da fatan za a tara sati mai zuwa, kuma da fatan za a dinga amfani